So na yi amfani da wannan dama in yi kira, in dai mutum masoyina ne, ko a gwamnati, ko a siyasance, ko a mu'amalance, daga yau da muka yi wannan hira da ku, kada gwamna ya ƙara jin maganar tsaya da ƙafarka a jihar Kano ko a Najeriya. Kuma duk wanda ya yi, ina so al'umma su masa hukunci ba da yawuna ba. Kuma ni a tarbiyyar da na taso da ita a gidanmu, a zuriyarmu, ba mu taso da cin mutuncin al'umma ba, ba ma shugaba ba, al'umma. Shi yasa kuke cewa wai Abba yana da tausayi, Abba yana kaza. It's nature.
Amarya, amarya, amarya na. A'a, wai ya na ga kwata-kwata ba fara a fuskar ki ne? Ba kya murmushi.
To ba kai ne ba na yi na yi ka saka ni a makarantar Islamiyya ka bar ni kaɗai sai zaman kaɗaici nake.
Wato in saki a makarantar Islamiyya ƴan maza su ta kalle ki ko? Wallahi ba zai yi ba. Shi yasa na nemo hanya mafi sauƙi da zaki karatun ki a cikin wayarki.
Wayata kuma?
Kwarai da gaske.
Ta yaya kenan?
Ayal Fauzan Online Islamiyya School su ne suka fito da sabuwar hanyar da zaka iya yin karatunka na addini a cikin wayarka.
Kamar me da me da me kenan?
Suna koyar da karatun Alkur'ani da kuma haddar karatun Kur'ani. Suna koyar da hadisai da kuma addu'o'in da musulunci ya tanada.
A gaskiya wannan tsari na Alfauzan Online Islamiyya School ya burge ni, kuma zan yi rijista domin ɗaukan ilimi mai amfani.
Masha Allah. Ba ma iya matata ba, hatta ku masu kallon mu kuna da damar da za ku yi rijista da Alfauzan Online Islamiyya School domin samun ingantaccen ilimi a cikin wayoyin. Ina waɗanda suke da burin shiga Islamiyya amma aikin su ya ƙi ba su damar shiga, sai ga dama ta samu. Suna koyar da abubuwa da dama kamar karatun Alkur'ani da kuma haddar karatun Alkur'ani, hadisai ingantattu, sannan akwai addu'o'i na musamman waɗanda musulunci ya tanada. Domin sanin yadda za ka yi rijista da su ko kuma ƙarin bayani, ga lambobin wayansu nan, za ku iya ɗauka kai tsaye ku kira su ko kuma ku yi musu magana ta wasu. Hatta ni ma da nake zuwa aiki na ina karatu da Alfauzan Online Islamiyya School, kuma baya hana ni yin aiki na. Masha Allah. Komai daidai ko? Sai na da.
Allah ya kiyaye.